Sanadiyan watsuwan jikokin Annabi a duniya kenan har yau, har yau jinin Annabi na tafiya. Kamar ni yanzu ɗin nan, yadda nake tukururu ɗin nan, in na auri sharifiya, duk abin da ta haifa jinin Annabi ne, ba nawa ba ne. In ni na gansu zan ce ɗana ne, ina sun fi ƙarfi na, ƴaƴan Annabi ne. Domin shi Annabi, duk abin da jinin shi mace ta haifa, Allah ya ba shi wannan. Mu ne a gurin Alfiya ke cewa: banuna banu abna'ina wa banatuna banu hunna abna'u rijali aba'idi. Ƴaƴan ƴaƴanmu maza ƴaƴanmu ne, ƴaƴan ƴaƴanmu mata naka ne? Abinda ƴarka mace ta haifa naka ne, kana da iko da shi? In ma ta haifa a gida ma, sai a suna ma ba jira ka ba. Amma in ɗanka namiji ya haifa, wa ya isa? To kaga bambancin kenan da Annabi. Shi duk abin da ƴar shi mace ta haifa nashi ne, ba naka ba ne. Shi yasa Hassan da Husaini gadon su ba na Sayyidina Ali ba ne, gadon manzon Allah ne. Annabi shi yake da su, sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa duk abin da Annabi zai yi, sai ga bai rabuwa da Hassan, bai rabuwa da Husaini. Hassan da Husaini ne da kuke gani, sirri a jikinsu ba ƙarami ba ne. Bari ku ji kaɗan daga cikin tarihin Sayyidina Husaini ɗin, jika manzon Allah. Wata rana Annabi ya yi haka yana sallah, sai sujada, sai shi Hassan sai zo na ya hauka faɗan Annabi, Husaini sai ya hauka kwason Annabi. Annabi ya yi sujada bai ɗago ba, ba zai ɗauka ba sai sun tauka. Sai wani mai karambani ya zo wucewa, sai sauke su, sai Annabi ya ɗago daga sujada. Da Annabi ya ɗago daga sujada, sai Annabi ya ce, "Waye ya sauke su?" Sai wanda ya ce, "Ni ne." Yana zaton ya yi abin ƙwarai. Sai ce, "Me yasa ka soke su?" Ya ce, "Na ga suna wasa a bayan ka, na san kuma ba za ka ɗago ba sai sun sauka." Annabi ya ce, "Ina ruwanka? Baka san wasan su ya fi sallanka ba? Wasan Hassan da Husaini ya fi sallanka." Kuma haka yake, saboda Nana Fadima ta haife su, Nana Fadima ne ta haife su, sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ga Sayyidina Husaini, wata rana Annabi na zaune, wani ya zagi Annabi. Aka zo aka ce ma Annabi, "Wani ya zage ka." Sai manzon Allah ya ce, "A duk wanda ya kawo mun kanshi, zan ba shi aljanna." Sai sahabbai suka ta rige rige rige, kowa na so ya ga wannan maroƙin ya je cire kanshi. Sai dan uwan shi ya gaya mu, ya ce, "Annabi ya halatta jininka, in sahabi ya ganka zai cire maka kai." Ba sai mutumin nan ya je ɓoye ba. Sai ya ce, "To ya zan yi da Allah in tuba wurin Annabi?" Ya ce, "Ka rufe huskanka." Ya yi haka kamar yadda na yi nan, ya naɗa rauni irin na buzaye, ya zo ba gane shi ba. Da ya zo wurin ba a gane shi ba, tun daga nesa, tun daga nesa, sai mutumin ne ya shiga waƙa, gashi da murya, yana yabon Annabi, yana yabon Annabi. Duk ya ɗauke hankalin sahabbai kar su gane shi, ya ɗauke hankalinsu. Kai da waƙa ya kai waƙa, daɗin daɗin waƙa, sai Sayyidina Abubakar ya miƙe tsaye, sai sa hannu a jihu kawai, sai ya manna mashi yabo kamar yadda muke idan ana diwani. Sai Sayyidina Abubakar ya sa mashi kuɗi a jihu. Da ya dawo, sai Annabi ya ce, "Abubakar, na gode, Allah saka da alheri." Shi ma Sayyidina Umar ya ce, "A Abubakar ya yi, Annabi ya yi godiya, ni ma wallahi zan yi." Shi ma Umar ya dawo, Annabi ya ce, "Na gode." Shi ma Usman ya ce, "Sai na yi." Usmanu shi ma ya ciro kuɗi ya manna, Annabi ya ce, "Na gode." Sayyidina Aliyu ya tashi, shi ma ya je manna. Da ya manna ya dawo, Annabi ya ce, "Na gode." Sai Sayyidina Hassan sai tashi ma ya je manna ma mutumin kuɗi, sai ce, Kana ma abokin mu waƙa, ci gaba." Shine ya dawo, sai Sayyidina Husaini sai ya tashi. Sayyidina Husaini ya tashi ya je zai manna mashi kuɗi, sai haka ya sa hannun shi a jihu, sai ji bai da kokobo. Ya sa a jihu hannun shi, duk jikin shi ba kokobo. Ai sai Sayyidina Husaini ya ruga gida, ya je wurin mama Nana Fadima, Allah ya da Allah ya kara mata yadda. Kaga ya zo hankalin shi ba a kwance, kace, "Me ya faru?" Sai kwashe duk.